Bismillahir Rahmanir Rahim. Bintu, kashi na 7. Ma'aruf na waya sai ya jefi jefi idanunsa na sauka akan Bintu har ya fara jin haushin kansa, me yasa ke bata lokacin sauran kallonta. Ganin zaman falon ba zai mishi ba ne ya sa shi ɗaukar wayoyinsa. Mami, zan ɗan yi wani aiki kafin waɗannan su bar mana falon yi magana. A nan ne Bintu ta saci kallonsa, ya yi mata kyau sosai. Sai dai mamakin ta bai wuce yadda bata ji soyayyarsa kamar yadda Aisha ke son Ashir ɗinta ba. To ko dai wannan ɓace-ɓacen ran da take yi shi ma san ne. Oho, ta ba kanta amsa. Ashe bata sani ba har ya fice. Dariyar su Aisha ce ta maido ta cikin hankalinta, ta miƙe zaune sosai cike da masifa, ta ce, "Oke Aisha, bana son rashin mutunci. Ai yayar fa'in zai tafi ya bar mu da ke, za ki gane kuranki, wallahi sai na rama." Aisha ta haɗi dariyarta, sanin halin Bintu ta san ramuwar gayya, kuma gashi ta rantse ta san sai ta yi. Allah ya wuci zuciyar. Kafin Aisha ta ƙara shehi Rufa'i ya amshi, "Matar yayanmu." Aisha ta dube shi, ita kan ba haka da so ta faɗa ba. Dariya suka sanya, a fusace Bintu ta fice daga falon zuwa can baranda wajen Sadauki. Mami ta nuna Rufa'i ƙofa. "Tashi ka bar min gida." Ya miƙe yana dariya, daman ficewar zai yi, don a wannan karan ya daure ya bar Sadauki zai kwana. "Ai haƙuri mami mu." Da aka yi fice bayan ya ɗauki ragowar ruwan roban da ya sha. Da daddare misalin ƙarfe 9, Bintu na kwance a ɗakin sa Hanif tana musu wasa shi da Sadauki. A rayuwa tana son yara, idan Hanif ya ƙyalƙyale dariya ita ma sai ta ɗauki dariya mara sauti. Saboda mami ta hana ta dariya take ƙyaƙyatawa. Can kuma sai ta tsinci Sadauki ya watso mata wata irin tambaya. "Anti, ai dai zaki tafi da mu gidan ankul idan kun yi aure ko?" Ta dubi yaron da bai fi shekara 2 zuwa 3 ba da mamaki. "Ba gaya muku zan je gidan ankul?" "Dadi." Ta numfasa yayin da haushin Rufa'i ya ƙara kama ta. Ba ta ce komai ba, ta bagarar da zancen. Kamar kuwa al'adarsa ce, baya kwanciya ba tare da ya zo ya ga ɗansa ya masa addu'a ba. Wannan na ɗaya daga cikin burukan da ma'unsa ta ci idan har ta haifi bebinta, burinta duk dare ta tofe shi da addu'a kafin bacci. Har kishi ya kama shi a lokacin da ta yi wannan furucin, shi a dole ya fi so ta so shi sama da komai. Domin ya lura tun ta samu cikinta magana ɗaya biyu sai ta ce za ta yi wa ɗanta kaza, za ta yi wa ɗanta kaza. Hakan ya sa shi ƙoƙartawa wajen cika mata burinta, duk da kuwa da cewar wani abin sai mace. Ya sallama ba tare da ya kawo cewa zai sami ta a ɗakin ba. Aiko suka ido huɗu tana kwance ta ɗora hannu a saman ƙafafunta tana mishi wasa. Doguwar riga ce mai kauri ta bacci a jikinta, kanta babu kallabi. Kusan lokaci guda suka kau da kansu, ta ajiye Hanif a saman gado. Da gudu ya rarrafa, ganin zai faɗo Ma'aruf ya saurin ɗaukarsa. Binta miƙe za ta fita, ya dakatar da ita ta hanyar jifanta da tambaya. "Ina Atine?" Ciki ta amsa. Ta je ta wanke fidar Hanif. Tana ƙoƙarin sa kai ta fice ya ƙara tsaye da ita. "Ki zo nan." Ranta ya wani irin baƙi, ita ko ganinsa ba ta sanyi, mugu da shi kawai. Sai dai dole ta dawo ba tare da ta zauna ba. Haushin kansa ya ji, a fusace soma magana. "Wato tun yanzu raini ya girma tsakaninmu, banda ma kin raina mutane ya za na kira ki tsaya mun aka?" Ta haɗi yawu na takaici kafin ta zauna. Ya shiru yana duba Hanif kafin ya kwafa a fili ya dube ta. "Shi ne kika ce wasu abani ke so ko?" Ta zaro ido ta dube shi, idanunta suka kawo ruwa. "Lallai ma, wallahi ni ban taɓa son ka ba, ni kawai." Sai ta soma hawaye. Nan ya harare ta, yarinya sai tsabar iya yi da yarinta. "Idan ba ke kika nuna musu kin amince da abuna ba, ya za a isa haɗa mu? Wai ke baki ga irin ƴan mata na ba ne? Kin taɓa cin karo da mai shekarunki?" Ya ɗan ja fasali kafin ya ci gaba da magana bayan ya lallaba Sadauki ya fita gudun kada ya kwashi rahoto don ya lura yaron akwai wayo. "Me kika sani ya aure ne? Ba na tunanin ko girki da gyaran gida kin iya, ban taɓa ganin kina yin ɗayansu ba." Sai kuma ya ɗan ja tsaki. "Kin ɗebo ruwan dafa kanki Bintu, ina tausayin ki a gidana. Sai na kunce miki waɗannan nutukan na kanki, sai na saita miki su. Sannan daga yau na ƙara ganin ki cikin irin rigar da na gani ɗazu, wallahi sai na ɓalla ki. Hakan na kafa miki dokar ɗan kwali. Ko da wasa na ƙara cin karo da ke babu ɗan kwali, zaki ɗanɗana irin azabata." Ta miƙe tana goge fuskarta, gaba ɗaya ta gama ƙulwa. Har za ta fice sai kuma ta yi wani tunani. Ai ta bashi ba tare ta yaɓa mishi magana ba, to ba za ta ji sanyi ba. Gwara ta dinga ramawa kafin a zo lokacin da zai zama mijinta. Hakan yasa ta dawo da baya, ya dube ta tawo da kanta gefe. Ita ko kusa ba ta son ya riƙa yawan kallonta. Ta tsoke bakinta wanda hakan ta saba idan za ta yi rashin ta ido. "Lana abu ni ma ƙaƙaba min kai akai, ba son ka nake yi ba. Ni da a ce zaka taimaka ka samu su Abba ka ce ba na son ka, da na fi kowa jin daɗi. Kai ma ka san na fi ƙarfin ka. Maza nawa ne suke so na, ni da ma soyayya ba damuna tai ba. Yadda kake shirya min ubobi ni ma haka nake shirya maka, don wallahi ba na son ka. Mugunta kawai ka sani, baka san komai ba." Miƙewa da ta ga yayi ya sanya ta ficewa a guje. Ran Ma'aruf ya ɓaci aina tunda yake bai taɓa jin akwai mace ta taɓa gaya mai maganganu irin haka ba. Shakka babu Hufin ta ƙara rura wutar ƙiyayya a zuciyarsa.
Sai kuma lokacin ya ƙara jin wani ƙwarin gwiwa aurenta, a cewarsa wannan ne kaɗai hanyar da zai ƙuntata rayuwarta. Ya ɗauki ɗansa ya fice zuwa sashensa. Da wuri ita ko ta ƙarasa ɗakin su, a nan tare da Aisha da ke faman laliban wayarta. A firgice Aisha ta dube ta. Lafiya? Binta zauna a bakin gado. Oho, ke kuma lafiya ke wani rikita mana ɗaki? Aisha ta ja tsaki. Yawa, baki ga wayata fa dan Allah? Na san Aisha na yana ta kira na bai samu ba. Bintaran ta ya fari kal a fili ko ta taɓa baki. Ɗaukar miki waya nake yi? Ban gani ba. Ba na aron wayarki na kira shi. Ta harare ta, kuɗi na ba na banza ba ne. Aisha ta ji haushi, haka ta gama lalubanta. Binta zura wayarta a fulo bayan ta kashe ta ta kwanta ta rufe idanu. A ranta tana faɗin, ki gama iyakar bincikenki, gobe ki ƙara kirana da matar yaya. Sai tana sauraron shige da ficenta har bacci na gaske awon gaba da ita. Sai a washe gari ta damƙa mata wayarta lokacin da za su tafi makaranta. Bintu bata ƙara yarda sun yi arba da Ma'aruf ba, sai dai fa a cewar ta ba tsoro ba ne. Bayan wata 1 da sati 2. Biki fa ya kan kama, sai shirye-shirye kawai mutanen gida suke yi, mami babu zama, ita ce nan ita ce can. Bintu kowa kallon shi kawai take yi da ido, gaba ɗaya ta rame saboda ta kawo a ranta za ta yi aure nan kusa ba. Tuni aka kammala haɗa lefe da kayan ƙunshi da komai da aka sani na al'ada aka ranka yaran. To abu na gida babu wanda bai taya Fatima murna ba, a ƙarshe inna da kanta ta ce a mai da kayan Kano, mami ita ce uwar amarya, ita kan ango ne nata. Haka dai aka yi dariya da komai, yan uwan junan suka rabu. Ga ango da amaryar kuwa babu wanda zai saurin ɗago wani abu a tsakaninsu. Aisha dai tuni ta harbo Bintu, sai dai ta san komai zai wuce bayan aure. Babu abin da ya fi kular da Bintu kamar yadda Ma'aruf ya soma nunawa lallai da gaske santa yake a gaban 'yan uwa. Ta ƙuli iyakar ƙuluwa, ta tabbatar da sabon salo ne ya ɗauko domin ƙuntata mata, gashi ba ta da wani abu da za ta yi na ramuwar gayya. Bayan ba ta da mafita ya sa ta ƙaurace wa duk wani wajen da yake. Ta yanke wa kanta shiga ɗakin Hanif, hakanan ta rage zama a falon mami, sai dai ta shiga ƙuryar ɗakin ta yi zamanta. Ana saura sati 1 biki ne aka soma wa Bintu gyaran jiki. Mami ta tilasta mata sanya hijabi da niƙabi idan za ta je makaranta har ma da safa saboda kada rana ta ɓata gyaran da ake yi. Ana sauran kwana 3 ne kuma ta daina zuwa makaranta, a cewar mami ta bari a miƙa ta ɗakin ta tunda ba jarabawa suke yi ba. Ana gobe za a soma biki, suna zaune a ɗakin su ita da Aisha da Hajara har ma da Jalila da kuma Atika. Waɗannan ‘yan uwansu ne waɗanda sa'anni ne su suka zo daga Rano. Amarya Bintu an sha lalle da kitso siri-siri. Hajara ta kama baki. Ka ni fa na fi mamaki ramar da yarinyar nan take yi. Dama akwai abin da zai ladabatar da Bintu haka? Kamar ba wannan shaƙiyyar yarinyar ba. Bintu kalli ta kawai bata ce komai ba, sai Aisha suka kwashe da dariya. Atika da ke cin meat pie ta dube ta. Wallahi ni kun san me yake burge ni? Ba wuce yadda na gaya ma ɗin kenan nan da ita ba. Ku duba fa ku gani, yana ganin ta za ku ga ya so mazolayarta da amaryata amaryata. Wannan gidansa akwai kallo. Binta harare ta, me za su yi ba dariya ba. Ta tsaki kamar ta magana sai kuma ta fasa. Yi maganar ki a duniyar ƙarya, kina so kina kaiwa kasuwa. Ko da kin gama cika baki kin ce ba kya soyayya. Cewar Jalila. Tsam ta miƙe ta koma wajen su mami da iyayen su Atika waɗanda suka kasance ‘ya'ya ne ga kishiyar maman su mama. Nan babu wanda zai tsokane ta sai ma hirarsu da suke yi. Washe gari aka soma shagalin biki, can ta hango masu aikin abinci ciki har da Fauza ga kuma Ummu Abdul a gefen ta suna ta juya farar shinkafa a ƙaton woma. A gefe ga dangin taskira suna ta wanke kwanukan rabo. Can ko su Hana ne da kuma Batul har ma da Solin Gaye ke faman kula da miya. Can ta hango Bingel da Fati na haɗa kan ƙashi. Ganin bayar biyar asali mai ɗaukar bidiyo ta nufi wajen su ya sanya ta nutsuwa. Kai gurbin matan aure ma suna gefe suna hira yadda za ta kaya a gidan amarya Bintu, wacce suka gama haɗa ta suka suburbuɗa mata lectures a falon mami. Bintu ta sha kuka yadda manyan nan suka sanya ta a tsakiya suna fama mata maganganun da suka girma kunnuwanta. Ni da gaskiya ba na son aure. Su Aisha suka ƙirƙire da dariya jin abin da ya fito daga bakinta. An koko a yanzu ya share komai, da haka yake nuna mata son ƙarya idan kuma sun koma gefe ya ci mutuncinta. Washe gari misalin ƙarfe 10 na safe aka ɗaura auren Fatima bintu Muhammad da Ma'aruf Abdullahi. Idan ka ga Bintu ba za ka ce ita ce amaryar ba, domin ko tun safe take kwance a saman gadon mami, daga ita sai Sadauki, domin su Aisha sun hana ta zama a ɗakin saboda zolayar su. Wane yasa mami ta lallaɓa ta zuwa ɗakin ta. Har kuwa aka ɗaura auren bata ma yi niyyar motsawa daga saman gadon ba. Su Aisha suna so su zo su yi mata buɗa, sai dai mami ta yi musu jan ido akan su ƙyale ta. Kuka sosai take yi sai da mami ta yi da gaske kafin ta shawo kan Bintu. Babban abin da kuwa ya sa jikin Bintun yin sanyi bai wuce tambayar da mamin ta jefo mata ba na cewa, Bintu na, ko dai ba kya son yaron nan ne tilasta zuciyarki kika yi? Wani ne silar zubar da hawayenta kafin ta nuna mami ba hakan ba ne, tana ƙaunarsa.
Bayan ta yi wankanta ne a ɗakin Mami, Mami ta turo Hajara da Aisha domin taimaka mata wajen shirinta kafin ango da abokanansa su shigo su yi hotuna bayan gargaɗinsu da aka yi ko da wasa kada su tsokane ta. Aisha ta fente mata fuskarta yayin da Hajara ta fito mata da abin buƙata. Bin ta fito ta yi kyau fiye da zato, ta haɗe cikin shadda fara mai kyan gaske, an yi mata aikin sarfani. Masha Allah shine kaɗai abin da ke fitowa daga bakin Aisha da Hajara. Bintu dai bin kawai take da ido, ita kanta ta san ta haɗu ƙarshe. Fatar ta ƙara murjewa ta yi haske sakamakon gyaran ta sha a wannan kwanakin. Wai ina amaryan ne? Cewar wata gwaggonsu da ta zo daga Rano lokacin ta sanyo kai ɗakin tare da sauran tsofaffi. Har tsakar kan Bintu ta iso ta sakar mata guda. Haka suka yi mata ca, banda haushin su babu abin da take ji. Suka ja ta har tsakar falon Mami aka zaunar da ita a saman kujera, tani ta soma ruwan hawaye, Aisha ta taimaka mata wajen share mata har ita ma ta fara nata hawaya. Ba taɓa jin tausayin ‘yar uwarta ta akan lamarin auren ba sai yanzu, ga kuma tunanin rabuwar da za su yi. Daga yau shikenan ba za ta ƙara kwana tare da ita ba. Babu abin take tunanowa sai shakuwar da ke tsakaninsu da kuma take raya masa gidansu da abin dariya. Allah sarki rayuwa. Can kuma suka jiyo shewa ta biyo baya ana faɗin ga ango ga ango. Har da abokanansa kuwa yana sanye cikin dakakkiyar shadda fara sai sheƙi yake yi. Lausassan sajen shi ya kwanta luf-luf ya haɗu har ya gaji. Kallo ɗaya za ka ƙwaye idonsa ka fahimci lalle ya yi kuka sakamakon kaɗawar da suka yi. Ba don komai ba ne sai don tunar da matarsa wacce ƙaunarta ko kaɗan ba za ta taɓa raguwa a zuciyarsa ba. A yau da aka ɗaura aurensa da Fatima Bintu sai ji zuciyarsa tamkar an yi mashi fami, haka kammala gaisawa da dangi. Yana shirin ficewa wata abokiyar wasan shi ta jawo shi. A'a, ango ya za ka yi mana haka? Zo nan ka zauna sai fa an yi muku hoton nan. Wajen aka yi dariya, Bintu za ta miƙe sai kuma wata ta maida ta ta zaunar. Zauna ina za ki gudu, ke kuma matsa, kin zauna kina ta ɓera ɓari, ke ma kusa aurar da ke. Aisha ta matsa tana ƙunƙuni. Daidai lokacin kuma aka zaunar da Ma'aruf a gefenta. Kusan lokaci guda gaban su ya faɗi, ƙamshin turaren kowannen su ya buge hancin ɗayan su. Ta muskuta ta ja gefe cike da jin haushin waɗannan matan. Abin haushi suka buɗe mata lallaɓi wai za a yi hoto. Da ƙyar ta bari aka yi hoton ta ɗaya diran ta ɓace kafin da gudu ta kutsa ɗakin Hanif kasancewar ya fi kusa da inda take. Maruf ko murmushi kawai yayi wanda shi kaɗai ya san ma'anarsa. Haka aka yi ta hotuna da ango da abokanansa, ƙarshe aka yi masa shi da ɗansa kusan kala biyar. Bayan magariba kuwa aka soma shirin tafiya dinner party wanda mami ta shirya. A nan kuwa Bintu bata bayar da matsala ba, sosai ta ji faɗin maminta. Ta gama haɗewa cikin gown lace mai adon gold da fari. Ta ɗora golden head sai ‘yar jaka haɗar takalmi da kuma mayafi. Su Aisha da sauran abokanan karatunsu na sakandare da jami'a kuwa sun fito cikin ankonsu su ma fes cikin golden lace yayin da mazan kuma suka yi ankon farin voile. Mami ta shigo ta ɗago haɓar Bintu tana duban ta, murmushi ta saki. Masha Allah, Allah kawai da idan maƙiya, kin kyau sosai my daughter. Sai ki ƙara kama kanki, ba na sarawa, kin ji ko? Bintu amsa kawai da to, ina ta ga wani damar yin rawa a auren da ba so take ba. Aisha ce ta mata rakiya zuwa motar angon. Ta saci kallon motar baka iya ganin wanda ke ciki, hakan yasa ta mai da kanta ƙasa kafin su ƙarasa Bintu ta ja tsaki. Wallahi tara ku nake da kake har an ta Hajara, zan rama ɗaya bayan ɗaya. Jin abin da ta furta ya sa Aisha darawa. Ashe fa dan iska dan iska ne ko? Oho dai, kafin ki mana ke muka fara yi wa. Bintu ta kwafa. Lokaci. Daga haka bata ƙara cewa ufan ba tana jin dariyar Aisha. Aisha ta buɗe mata ƙofar ta shiga, wani sanyi ya ratsa ta haɗe da ƙamshi. Ta dubi gefenta, ajiyar zuciya ta saki ta kawar da fuskarta. Ai bata lokaci ne ma idan ta ce yayi kyau domin dama kyakkyawa ne, sai dai a yau kowa ya gan shi zai so ya ƙara kallon shi banda Bintu. A cewa zuciyarta kenan. Muryar Hashim da ke zaune a gefen direba ya katse tunaninta. Ina gaisuwa a Marsu. Ta daure ta gaishe shi cikin sanyayyen murya da ya bashi mamaki. Ya saba jin Bintu da karaɗi. Ba ta da wani sanyi a rayuwarta. Ya dai basar ta hanyar yin dariya kafin ya amsa haɗi da fatan alkhairi. Ba ta amsa ba a lokacin kuma ya ja motar. Shiru ya biyo baya, can kuma ta ji wayarta ta ɗauki ƙara, ta ciro ta duba. Text message ne daga unknown number. Ta buɗe ta karanta. Kin ci nasarar zama matata, ina taya ki murna. Fatan baki mance dukkan maganganun da na miki a baya ba. Ta dube shi kaɗan bayan da ta kammala. Wani shi'umin murmushi ya sakar mata mai ƙara sanya 'yan mata su matu a kan shi. Ta kau da kanta, abin da ya bashi mamaki ganin bata yi niyyar bashi amsa ba. Ƙarshe ma ta kashe wayar gaba ɗaya ta jefa a jaka. Hashim ya danna rediyo na kuma kiɗa ya so mu tashi jin yanayin shirin da motar ta yi. Aka suka isa, babu wanda ya ƙara cewa wani uffa, shi da Hashim dai suna hira sama-sama. Sun isa har dab da ƙofar shiga hall ɗin sannan Hashim ya faka. Ku jira kar ku fito, ina zuwa. Ya fita daga cikin motar, Maruf ya dube ta. Ba laifi kam ta yi kyau kamar ba wacce ya sani ba.
Duk da cewar ya ga waɗanda suka fita kyawun a baya. Ya mai da kansa ga kallon waje, ya daidai da ita ma lokacin ta jiyo tana dubansa. Jifa namiji har namiji, amma zuciyarsa banda mugunta babu komai a ciki. Jikina ya bani ana kallo na. Ta kau da kanta, a karo na farko ta yi niyyar maida mishi martani. Ni me zan kalla a fuskar wanda babu shi a wajen? Sai kuma ta yi shiru. Bata kai ga ƙarasawa ba sakamakon fusko kafaɗarta da yayi. Wannan ya sa fuskokinsu suka kusanci juna har suna iya jin hucin numfashinsu. Cikin kakkausan murya kuma mai ƙaramin sauti ya soma magana. Ki bar gangancin gaya min duk kalmomin da suka fito daga bakinki. Idan ko ba za ki kula ba, zan ladabtar da wannan bakin naki wallahi. Ya saki kafaɗar tata ta matsa da sauri. Tana soma ƙoƙarin zub da hawaye. Ganin haka sai ƙara yin magana. Lalle ko kanki yana nufin na ci galaba a kanki tun kafin a je ko ina kenan. Jin abin da ya ce ya sanya ta azamar share fuskarta. Ai ba kuka nake yi ba, kuma ma sai ta haɗiye abin da ta niyyar faɗa da tunano abin da ya faɗa mata a yanzu. Gane hakan da ya yi ne ya sanya shi murmushi ba tare da ya ce uffan ba. Haka kuma sai ga Aisha sun fito, ashe kan 'yan matan da za su shigar da amarya ya je ya haɗo. Can na hango dangin Prof na WhatsApp sun jeri su ma babu wacce bata yi anko ba, wannan ne dalilin da ya sa dole aka bar su suka shiga jerin masu shigar da amarya. Binti ta fito har aka zagayo da ita, angon bai da niyyar fitowa. Shi kam hawayensa ya tsaya ɗaukewa, babu wacce ya tuno sai matar Sama'u, masoyiya a gare shi, baya jin har abada zai iya mance ta, Allah sarki rayuwa. Hashim na shirin ƙwanƙwasa masa sai ya buɗe ya zuro ƙafafunsa ya fito. Bintu takaici ne hana ta dubansa, idan yana wani yanga sai ka ce mace, ita ta lura ajinsa ya yi yawa ma, ta kwafa kawai a hankali. Ba ta yi aune ba sai ji ta tattausan hannayensa a cikin nata. Bai tsaya iya riƙon da ya yi ba har sai da ya sarƙe su a wuri guda. Tana kai ta dube shi sai hasken flasha suka gani, tuni aka soma tafiya tana bin shi cikin wani irin yanayi na sanyin jiki da riƙon da ya mata. A haka sai taku da ka gansu sai kai zaton wasu taurari ne masu haske fiye da sauran. Shi Ma'aruf yana takunsa ne cike da jin isa da ƙasaita, shi ɗin fa kyakkyawa ne kuma mai aji wacce kowace mace za ta so a ce ya kasance abokin rayuwarta. Ga Bintu kuwa yanga da take yi ta zamo jikinta, ta riga ta saba. Haka tafiyar ta take, sai dai ta yau ta bambanta da sauran. Sai wani shan ƙamshi take yi, ba ta kallon ko mutane sosai, balantana ta damu da masu ɗaukar su hotuna. A haka har suka ƙarasa mazaunin su. Sai a lokacin ta soma ƙoƙarin zama hannunta ganin ba shi da niyyar sakinta. Shaf shi ya mance ma da wai hannun Bintu ya riƙe haka. Ya saki hannun bayan da ya kalle ta kaɗan kawai. Nan aka soma gudanar da shagalin biki. Can na hango 'yan matan zauren karatu na DM har da 'yan Classic Ladies suna ta faman tashewa abinsu. Waɗannan mata da ka gansu ka san ba su da kowace irin matsala, asali ma murna ne ƙwarai suke yi game da wannan aure na Ma'aruf da kuma Bintu. Bintu ta ja tsaki wanda ya dira a kunnen Ma'aruf, ya matso saitin kunnenta inda za ta ji abin da zai iya cewa. Kika ƙara yin tsakin nan tsaka za ki zama. Ta matsa gami da dubansa, ya ɗaga mata gira kaɗan da murmushin kularwa. Ta kau da kanta kawai tana mai tsoke bakinta. Can kuma aka tsaye da kiɗan, aka yi addu'ar buɗe taro kafin kuma aka soma hada-hadar cin abinci. Har aka kammala babu abin da Bintu ta sanya a bakinta sai lemu. Shi ko gogon babu laifi ya ɗan ci abincinsa. A ƙarshe aka umarci ango da amarya su fito domin yanka kek. Ya soma miƙewa, abin mamaki ya ƙara miƙo mata hannu wanda ba ƙaramin burge mutane wannan wuri ya yi ba. Ga iyalan mami kuwa su Rufa'i da Aisha abin ya ba su mamaki matuƙa. Haka su ma su Atane da ɗan Dolo da suka sa rashin ɗasawar Bintu da yayan nata. Ta dube shi, kallon idonsa ne ba ta so sanya mata jiki yake yi. Haba amarya, kina yanga, daure ki miƙa angon ki hannu. Cewa mai gabatarwa wanda ya bawa sauran jama'a dariya. Wasu ga Bintu tana jin kunya. Ta ɗaga hannayenta ta ɗora a saman nasa tana jin babu daɗi sai dai duk jikinta ya yi sanyi. Ta miƙe suka soma saukowa. Mamiran ta yi sanyi matuƙa, addu'a ta bai wuce yadda ma'auratan nan suka haɗu ba, Allah ya sa auren su yi albarka. Adda Ummi ce mai miƙa wuƙar yanka kek, Ma'aruf ya karɓa. Bayan ya yanko ya sanya mata a baki, aka ɗau sowa, ita ma da ƙyar ta iya sanya mishi a baki bayan da ta daure wa zuciyarta. Abin da ya ƙara bakanta mata rai bai wuce yadda ya ƙara riƙo hannayenta ba. Bayan sun kammala aka tsaye da su a cikin fili, na aka soma zuba musu ruwan kuɗi, can na hango matasan DM mazansu da matansu suna ɓarin kuɗi. A haka aka tashi, amarya ta dage wa ita mamanta za ta bi. Babu takurawa, mamin ta ja ta zuwa motar ta suka tafi tare da wasu ƙannan mama. Washe gari aka gabatar da lakca inda matan DM da Khairan Nisa'i suka jagoranta. Da yamma kuma aka shirya amarya za a kai ta gidan mijinta. Zo ka ga kuka da turjiya wajen Bintu, ta riƙe mami da Aisha gam har ta kusan sanya mami kuka.
Aisha ko ba a magana, abokiyar hirarta za ta tafi ta barta. Da ƙyar mami ta ja ta sanya ta a mota bayan ta ƙara mata akan wacce Abba ya mata da kuma mahaifinta. Har aka isa gidan kuka kawai take yi. Haka Binta tana ji tana gani kowa ya watse ya batta, ko ƙawayen amarya waɗanda rabin su ƴan uwansu ne babu wanda aka bari bisa faɗin mami. To ma saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Kafin shiri na gaba nake cewa ku kasance cikin aminci.